Kafafen yaɗa labaran ƙasar sun rawaito wata sabuwar doka da gwamnatin ƙasar ta fitar na cewa ba a yi wani ƙarin bayani kan makasudin ɗaukar wannan matakin ba. Lasisin da shagunan ke buƙata domin yin aiki za su ƙare a wata mai zuwa. Shagunan gyaran jiki dai na ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da matan ƙasar ke samun kuɗaɗen shiga, inda wasu matan ma su ne sauran iyalansu suka dogara da su. Tun lokacin da ta kwashi mulki a watan Agustan shekara ta 2021, Taliban ta yi alƙawarin kiyaye haƙƙoƙin mata a ƙasar. Sai dai tun daga lokacin an dakatar da mata daga sana'o'i da ayyuka da dama. Hatta makarantun sakandare da jami'o'in ƙasar sai da gwamnati ta hana mata zuwansu. Ba kasafai dai ake bin dokokin gwamnati sau da ƙafa ba. Ko a Kabul, babban birnin ƙasar, mata da dama ne ke yawo ba tare da sun rufe fuskokinsu ba, saɓanin umarnin Taliban. Kazalika makarantu masu zaman kansu da dama sun ci gaba da ilmantar da 'ya'ya mata sama da matakin firamare. Daga Kabul a ƙasar Afghanistan, Hawwa'u A. Muhammad, JIBWIS Press Club.